Ali Imran, suratul Ali Imran. Saboda haka, wato wanda ke nuna cewa sahabbai suna zuwa wurinsa don ƙara ainihin wato karatu, shi yasa Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce wallahi ilimin Umar, irin fahimtarsa da sunnan manzon Allah, da za a sanya iliminsa a tafi guda, a sa ilimin mutanen duniya ga baki ɗaya a tafi guda, da ilimin Sayyidina Umar ya rinjaye su baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, ya kasance wato shi ne na farko a cikin ainihin wato al'umman nan, shi ya fara tunanin cewa yaya za a tara ainihin wato Alƙur'ani mai girma a mai da shi littafi guda, a mai da shi littafi guda ya zama to ‘yan baya in sun zo su amfana da shi, kafin Sayyidina Usmanu ya zo ya mai da shi a rarraba shi zuwa garuruwa baki ɗaya. Sayyidina Umar ya fara wannan. Shi ne na farko da ya zamanto ya tara mutane a masallaci cewa bayan manzon Allah ya yi sallar tarawih wanda bai wuce kwana ɗaya ko biyu ba daga bayan manzon Allah bai ƙara yi ba, zamanin Sayyidina Abubakar ba a yi, amma zamanin Sayyidina Umar yake don mu raya wannan sunna na sallar tarawih, ya sanya musu limami, aka koma masallaci ana yin sallar tarawih wanda har yau ake yi. Wannan sunna ce da Sayyidina Umar ya raya, kuma manzon Allah ya ce ku koyi da ainihin wato wannan sahabbai. Sayyidina Umar shi ne wanda farko ya fara tara sahabbai, ya ce ya kamata mu san menene tarihin musulunci. Daga ran da manzon Allah ya hijira, ya zama to ran da za mu fara amfani da kalanda da hijira. Da babu lissafi, ba a san hijirar manzon Allah kwana nawa ba ne, wata nawa ba ne. Sayyidina Umar shi ne ya fara. Yanzu gashi nan har mun shigo sabon shekara na musulunci na manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wanda dalilin tarihi da Sayyidina Umar ya fara da shi shine wannan muke lissafi har muke gane bambanci tsakanin kalanda na musulunci da kuma na nasara. Shi Sayyidina Umar shi ne wanda ya fara buɗe garuruwa, an ci wannan gari da yaƙi, an kafa daular musulunci, an ci wannan, an sanya musu gwamna, an ci wannan, an sanya musu shugaba, an yi kaza. Shi ne ya fara naɗa alƙalai suna zuwa suna hukunci a garuruwa daban-daban. Ya kasance mutum ne wanda in ya yi magana, Allah ya kan sanya albarka cikin magana. Manzo Allah ya ce cikin al'umma da ta gabata akwai waɗansu mutane da shi ya zama to aya, ya zama mai da shi ya zama to darasi. Da dai a cikin al'umma ta akwai mai irin wannan, da sai in ce Sayyidina Umar ne manzo Allah tsira da amincin Allah su fada gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce in muna faɗin falalar Sayyidina Umar, wallahi ni zato nake yi kamar a idon Sayyidina Umar akwai wani mala'ika da yake tsaye ya riƙa nuna mishi abin da yake shi ne daidai, in zai kauce ya dawo da shi kan hanya. Akwai hadisin da manzon Allah ya ce ba mu kawo shi nan ba, wato Sayyidina Umar in ya kama hanya, in shedan ya biyo wannan hanya sai ya canja hanya saboda ga Sayyidina Umar kan wannan. Ya kuma yana Sayyidina Umar ya kasance, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa musuluntarsa shi ya ba mu damar iya zuwa ɗakin Ka'aba har mu sallah. Ga wani muna Makka, ba wanda ya sai je ɗakin Ka'aba ya sallah, amma ran da Sayyidina Umar ya musulunta cewa ya yi kiran sallah, aka yi kiran sallah, Qurayshawa sun karanta fitowa, in sun fito sai su ga Umar da takobi. Kowa sai ya ce a ɗan kaɗan ma ya shiga, kowa sai ya koma. Ya ce wallahi sai da ya tashi tiryan tiryan ya ɗebe mu zuwa ɗakin Ka'aba, suna neman su yaƙe shi yana yaƙar su, sai da ya yi sallah a ɗakin Ka'aba, sannan muka samu damar yin sallah a ɗakin Ka'aba. Kai, Sayyidina Umar, ku dubi wannan hijira da manzon Allah ya yi, sai da manzon Allah ya bi hanyoyi, ba wai Allah ba zai iya kare shi ba, Allah na gwada mana da mu koyi darasi daga rayuwar manzon Allah, da manzon Allah tabbata gare shi. Ai lokacin da aka je gidan manzon Allah za a kama shi, ai wa'anda suka je kama shi suna ƙofar gida. Manzon Allah ya karanta ayoyi na Alƙur'ani mai girma, ya fito suna zaune da takwabinsu da komai, manzon Allah ya wuce ba su iya ganin shi ba. Allah da ya ba da ikon ya fita ya rufe idonsu ba su gan shi ba, yana iya ɗaukar sai ya kai shi Madina a lokacin. Domin ai gashi yayin da Allah zai ba mu sallah, manzon Allah yana kwance yana bacci a Makka, Allah ya sa mala'ika ya ɗauko shi, ya yi tafiyar dare da shi, ya kai shi ainihin wato Baitul Maqdis. Tafiyar da sai an yi kwana 40, daga nan aka wuce da shi sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har sai da aka je Sidratul Muntaha. Sannan sai mala'ika Jibril ya ce iyaka nan. Daga nan manzon Allah ya wuce ya gana da Allah. Allah ya wajabta musu sallah so 50 Ya dawo sama ta shirya zama sai na wato Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ko baka nemi a rage maka, al'umma ka ba za su iya ba. Ya koma yana kaiwa ya kawo, sai da aka rage sallah ya dawo guda biyar. Wannan ya faru ne a yankin dare, yankin dare har manzon Allah ya dawo Makka. Wasu malamai suna cewa kamar ka kwanta ne a lokacin da babu air condition, lokacin zafi, ka kwanta a wurin kwanciyarka, ka tashi kaka ji alamar zafi na wurin kwanciya. Manzo Allah har yi wannan tafiya ya dawo wurin da ya kwanta bai wuce ba. Wannan yake nuna maka cewa Allah na iya ɗaukar sa can ya ajiye shi a Madina, amma Allah bai yi ba, sai ce fita don ka koyar da al'umma darasi, don a gano falala da daraja irin na